Ba taɓa nuna wani kiyayya a Kano irin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Amma ita fi ido ne farin jini ba na Allah ba.
Ba na Allah ba kuma.
Ita fi ido ne farin jini a guri Ba da aiki tukuru ba.
ba da aiki tukuru. Ya samu farin jini.
Ba da aiki tukuru samu farin jini ba. Ba wurin Allah ya addu'a ya samu farin jini ba. A'a, gurin guri ne haraji ji. To Malam Amiru, abin da yake tafe da ni wani shakiyanci ne a cikin jam'iyyar APC kuma kullo kai.
Shakiyanci?
A shakiyanci mana, amma fa sun manta muna cikin jam'iyyar yanzu ta APC. Duk wani kulle kulle za fa mu kwankwance shi, za mu kwance shi. Domin ba za mu bari wani abu ya tasiri ba. Idan can mun hana kai ne wani abu, yanzu kuma ka kullo ta wani guri domin ka kawo hargitsi a cikin jam'iyyar, wai ka zo ka sa yaranka su dinga kafe hoton Balaraba Ganduje da zimmar wai a bata takara ko kuma a bata mataimakiyar gwamna, takarar mataimakiyar gwamna. Wannan ai masu hankali ne mutanen Kano, ba mahaukata ba ne.
Yanzu akwai alamun rashin sani a cikin wannan abu.
To Aminu, kai ba ɗan Kano ba ne? Kai yanzu ni na sai in ce ga hoton Amiru a kafe min Amiru zai yi deputy gwamna, ai buƙata ce, kasuwar buƙata ce. Domin kada ranar take da ƙwarin gwiwa kuma take riƙe da ma'aikata mai ƙarfi a ƙasa, kuma take aiki, take da exposure akan aikinta. To da Balaraba da Murtala Sule Garo aikin karɓuwa ɗaya ba ɗaya suke. Duk kuma babban Ganduje
ne. Zargi kuke wani kudindinen abu ne a cikin ko kuwa?
Ai da kudindine ne wallahi. Domin abin da ake so a yi kuma nan gaba, a nemo yaran da suke da rauni, masu irin zuciyar karnuka, kamar yadda wancan karan ya tafi gaban gwamna yana ya tuba a yafe shi. Ya manta yana cewa a sawa Kano state of emergency. Ya manta ina ta balbalin bala'i, ina neman bala'i a Kano. Kuma wannan Kano ce fa, kuma wannan gwamnan ne fa. To wani kiyayya ce nan a murna kan gwamnatin ne a hana masoyan da su sota. Duk strategy ne nan na dai a zo a kawo hargitsi a yi.
Shi ma turo shi aka
Turo shi aka yi ba nan ba turo shi aka Nasara?
yi. Ko nasara kuka yi? Maki masoyi.
Nasara? Ai ba irin waɗannan ake so a yi nasara a kansu ba. Yanzu wannan shakiyan waɗanda ba su da daraja, ba su da kima, ba su san darajar kansu ba ma. Wanda suka zagin kansu da kansu, wanda suka mai da kansu kamar karnuka, wanda ba san menene ne a gaban su ba, wanda ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin jihar su.
Har ana cewa Abba ya yi babban kamu.
Ko yo Allah na, ai da wannan kamun da asara su ne su ɗaya. Domin ai ba wai wani abu ya su ne yanzu za ka ba su kuɗi irin waɗannan. To fa duk rashin daidan ka daidai kake.
Dai fa yana da dattako kuma.
Ai na da Allah, da Allah, da Allah Amiru, da Allah kai magana, kai fa mai hankali ne. Ka kalli wannan ka ce ya dattako, mutumin da kullum a shaye sai ka ce mota. Kullum ba a hayyacinsa yake ba. Bayan shi ma da wasu shakiyai da aka ɗebo su ma aka zo aka kasu, duk makiya gwamnati, makiya Kano, ba wani gwamnati suke ki ba, mu Kano muke so kawai. Ai duk mutumin da kaji ya je yana zagin abu, ai Kano muke zagi. Ba wai gwamnati suke zagi, gwamnatin da gwamnati
ba wai daga Laraba kwamar za a ba ta mataimakin nan.
To wannan magana da nake yi, Amiru, yanzu ka je dan tambaye ka Amiru, ka nemi mataimakin gwamna kai? To wallahi Balaraba ba ta nema ba. Na ce ma wallahi.
Ba ruwanta.
Wallahi Umar Ganduje ma bai sani ba. Kawai wata fitina ake son haɗa, sannan kuma sai a ɗebo wasu yara masu ƙaramar zuciya na jikin Murtala Sule Garo, sai a zo sai a ba su kuɗi, sai su kuma su accusing su dinga zagin wannan, su dinga an yi wa Murtala mutunci waye waye waye. Domin farka idan mu biyu, mun san abin da muke.
Wai daga ina ake ƙullo muku wannan?
Ayyo, kuma ni daga cikin jam'iyyar ne. Dama ana barin da ta zauna lafiya ne. Ai akwai wanda ba sa son ta zauna lafiya. Kuma ne suka ga mun shigo sun san za ta zauna lafiya. Kuma mu dole ne mu biyayya gaba gaba domin mun saba. Masu biyayya ne mu. Dama a gidan tarbiyya muka tashi, kuma in Allah da har mu koma ga Allah a tarbiyya za mu kare. Ba za ka ga mun yi abin da babu tarbiyya a ciki ba. Ko wasu mutane da kuji ana ci muna taɓa su, wallahi wallahi Amiru, babu ƙarya, babu sa'ida, babu sharri, halin su muke faɗa. Halin su muke faɗa. Domin Kano mu ita muka sa a gaban mu, kuma tun da abin ya sa Kano a gaba, to muna tare da shi.
Kuma su ma wancan manyan da mun ajiye su, mun daina mu'amala da su, wallahi Kano ce ba sa so, domin suna tuna baya ne na me aka yi musu. Ba irin jifa da ki da ƙiyayya da ba a nuna musu ba a Kano. Ba taɓa nuna wani ƙiyayya a Kano irin Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Amma ita fi ido ne farin jini ba na Allah ba.
Ba na Allah ba kuma.
Ita fi ido ne farin jini a guri Ba da aiki tukuru ba.
Ba da aiki tukuru. Ya samu farin jini.
Ba da aiki tukuru samu farin jini ba. Ba wurin Allah ya addu'a ya samu farin jini ba. A'a, gurin guri ne haraji ji.
Saboda an ce fa alaƙaita alaika ce take aiki.
A ina kai ka san ta, kai da ita, shi bai san ta ba. Domin ina da wani abu da zan iya faɗa, shi ya sani, ni na sani, kuma duk wanda ke gefen sa ya sani. Akwai wani lokaci da muka tayo muke son ya dawo ya sake zama gwamna karo na biyu. Wannan shi ne ta abin na yi tasarifi da wannan abin ba shi yana mu samu gwamnati a lokacin. Akwai wani gagarumin malami ya ga shi ma yana dukkan sai wato ba da wani ba, wannan abin da ke tunawa ba wani ba ne ya ɓoye ba bai su. Shi ana zaune muna mitin na cin zaɓe, ya zai a ci zaɓe, ya ce a nuna kuɗin malamai, a ware abin da za a ba addu'a. Kan wani da addu'a nan in ji shi wace addu'a za mu bayan mun yi aiki. Ƙarshe mun yi aikin in ɗige ne sai dai a jefe shi karon ta gabarin shigowa. To ina ganin haka sai za a to tunda addu'a ta ki bari ya koma ya tafi guru mara ya shafa kansa, in ya isa ya cire jan hula kwana 2, ku ga me zai faru.
Kuma maganar mataimakin gwamna ne, wani ne hana ku fitar da shi ne?
Kowa ya maganar mataimakin gwamna, jam'iyya ta APC wadda muka shigo ta kawo mutanenta. Shi kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf ina da kyau ne kyakkyawan nazari da tunani, isa ne irin halayensa wanda bayan in ya tafi Kano za ta ci gaba. Shi muke buƙata, kuma mun ma gama saura kiris